وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين.
نعم.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
نعم.
فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
نعم.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 7 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekarar Bature ta 2024. Wannan shi ne darasi na 382 daga cikin jerin darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da a Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan 'yan uwa ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna ƙoƙarin tadabburi da lura da la'akari da ma'anar ayoyin Suratul Ma'ida. Mun karanto tun daga kan aya ta 41, tun daga farkon wannan wata na Ramadan, har muka zo kan aya ta 42, har zuwa kan aya ta 45, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha wal juruhu qisas, faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lah, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Wannan aya muna ta ƙoƙarin fahimtar ma'anarta da bayanai da ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri waɗanda suke baiwa hukunce-hukunce muhimmanci, hukunce-hukuncen da ke cikin ayoyin Alƙur'ani, shine al'imamu Abu Muhammad, Abu Abdullahi Muhammad Al-Qurtubi. Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Muna karanto tafsirin wannan aya da masail ɗin da yake tattaunawa a ƙarƙashinta, a inda ya bayyana cewa a ƙarƙashin wannan aya akwai masail guda 30. Mun karanto har zuwa kan mas'ala ta 21, alhadiya wal ishirun. Za mu tashi kan mas'ala ta 22, athaniyatu wal ishirun. Yau muke fata insha Allah ta'ala za mu ƙare tattaunawar da al-Imam al-Qurtubi yake yi mana ƙarƙashin hukunce-hukuncen qisas da diya da ke ƙarƙashin wannan aya insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu, ka karɓi ayyukanmu, ka ɗaukaka darajojinmu duniya da lahira, ka gafarta wa malamanmu da iyayenmu da magabatanmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Al-Imam al-Qurtubi ya ce: الثانية والعشرون قوله تعالى: والجروح قصاص، أي مقاصة، وقد تقدم في البقرة. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wal juruha qisas, Wato gaba ta dab da ta karke a cikin ayar da Allah ya ce kuma rauni, ciwo ko barnata wata gaba da wani zai ji wa wani, to a cikin haka akwai kisasi, wato akwai ramuwa. Wanda duk yi wa wani rauni ko ya ji masa ciwo ko ya tsaga jikinsa ko ya zub da jini ko ya masa makami ko ya fasa kansa ko cikinsa ko ya karya hannunsa ko ya masa targaɗe, to akwai ramuwa, shine alƙisas. Alƙali zai sa a rama masa. To malam ya ce ma'anar wal juruha qisas ay muqassa, a cikin haka akwai ramuwa. Wa qad taqaddama fil baqara, bayanin haka dalla dalla ya gabata a cikin suratul baqara ƙarƙashin juz'i na 3 a cikin wannan tafsiri, shafi na 63 da shafukan da suka biyo baya a wannan juz'in. Malam ya ce wala qisasa fi kulli makhufin wala fi ma la yusalu ila al-qisas fihi illa bi an yukhdi ad-darib aw yazida aw yanqusa. Babu qisasi a cikin duk abin da in aka ce za a yi ramuwa to ana tsoron ana iya zarcewa, ana iya wuce iyaka, ana iya fin fiye da abin da ya yi na barna, ko kuma a gaza daga haka, ko kuma ana tsoron in an yi kisasi zai iya kai shi ga rasa ransa. Shi ne mahuf ɗin, wato mutum ne ya karya wani ko ya soka wa wani wuƙa ko ya fasa kan wani, to ana tsoron in an ce za a yi kisas shi ma za a fasa masa kai ko a soke shi ko a karya shi, ana tsoron hakan zai iya kai shi ga rasa ran shi. To matuƙar ana tsoron haka a cikin irin wannan, to babu kisasi. Wala fi ma la yusalu ila al-qisas fihi illa bi an yukhdi ad-darib aw yazida aw yanqusa. Hakanan duk abin da ba a iya isa zuwa ga asalin ramuwa ba tare da kuskure ya faru ba, ko kuma wanda zai rama ya wuce iyaka ko kuma ya gaza daga daidai irin yadda aka yi masa, to idan ya zama haka ne, to zai zama irin haka babu kisasi. Wa yuqadu min jirahi al-amdi idza kana mimma yumkinu al-qawadu minhu, to sai ya zama abin da za a yi diya za a biya. Sai a wato idan ya zama akwai ganganci kuma ana iya yin kisasi ba tare da an wuce iyaka ba, to shikenan sai a yi kisasi idza kana mimma yumkinu al-qawad minhu, idan har abin ya kasance ana iya ramuwa a cikinsa. Wa hadha kulluhu fil amd, wannan game da ta'addanci na ganganci, to wannan kisasi za a yi idan har ana iya yin kisasi, ba a tsoron cewa wani abu zai iya biyowa baya na rasa rai ko wuce iyaka. Fa amma al, amma idan kuskure ne ba ganganci ba ne, faddiya, to diya za a bayar. Wa idza kanat ad-diyatu fi qatl al-khata'i, malam ya ce idan har ya zama a kisan kuskure za a ba da diya, fa kadhalika fil jirah, to haka ne idan wani wa wani rauni da kuskure, to shi ma diya za a biya. Dalilin haka malam ya ce wa fi sahihi Muslimin an Anas anna ukhtar Rubayya ummi Harithata jarahat insanan. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Anas dan Malik, ya ce lallai yar uwar Rubayya mahaifiyar Haritha ta ji wa wata rauni, ta ji mata ciwo. Za mu zo mu ji riwayar Abu Dawud, cire mata haƙori ta yi, ta cire mata haƙori. Fahtasamu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai suka kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqisas alqisas, qisasi za a yi, qisasi za a yi. Faqalat Ummu Rubayya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yuqtasu min fulana? Sai ita wannan uwa ta Arrubayya sai ta miƙe ta ce, ya manzon Allah, yanzu za a ce sai ita ma sai an karya mata haƙuri a matsayin qisas? Wallahi la yuqtasu minha. Ta ce, wallahi ya manzon Allah, ba za a karya mata haƙori ba, ba za a yi mata qisasi ba. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, subhanallahi ya ummar Rubayya, alqisasu kitabullah. Ya ce, subhanallah, ai kisasi shine hukuncin Allah a littafin Allah. Ma'ana ana ce miki za a yi kisasi, kina cewa wallahi ba za a yi ba. To kisasi dai shine hukuncin littafin Allah. Qalat, sai ta kuma maido da magana ta ce, la wallahi la yuqtasu minha abada. Ta ce, na rantse da Allah, har abada ba za a yi mata kisasi ba, ba za a cire mata haƙori ba. Ba tana jayayya ne da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba jayayya take ba, inda ma dai tana ganin al'amarin da kam akwai girma, dattijuwa ce, tsohuwa ce, ai Allah Maɗaukakin sarki yana da tausayi, wannan tsohuwa dattijuwa ba a nema mata sauƙi da rahama ba. Qala Anas ya ce, fama zalat, bata gushe ba tana rantsewa cewa lalle ba za a yi wa Ummar Rubayya qisas ba, hatta qabilu diya, har sai da ɗan uwan wacce aka cire wa haƙori suka yadda su yi afuwa daga kisasi, su yadda su karɓi diya. Kaga dai ya tabbata ɗin ba za a cire mata haƙori ba. To shine faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Lallai daga cikin bayan Allah akwai mutanen kirki waɗanda da za su rantse da Allah, da Allah ya barrantar da su akan wannan rantsuwa. Ma'ana ita wannan mata da ta ce la wallah la yuqtasu minha abada, baiwa ce daga cikin bayan Allah na ƙwarai. Ta yi rantsuwa, Allah ya barrantar da ita. Allah sai ya sassauta zukatan 'yan uwan wacce aka barnata wa haƙori, sai suka yadda da wato su karɓi diya madadin a yi istifa'ul qisas, wato madadin a cika kisasi, madadin a yi ramuwa. Wannan hadisi, kamar yadda muka ji, Muslim banda shi Ahmad ya fitar da hadisin, Bukhari ma ya ambaci hadisin amma ta'aliqan a cikin littafin sa Al-Jami'u Sahih. Malam ya ce al-majruh, qultu al-majruh fi hadha al-hadith jariyatun. Wacce aka ji wa ciwo a cikin wannan hadisi da ya zo a Muslim, hadisin ya ce insanan, wani mutum, amma malam ya ce wata baiwa ce. Wal jarhu, kuma ciwon da aka ji mata, kasru thaniyatiha, karya mata haƙori akai. Dalili akan haka hadisin al-Imam Nasa'i da ya fitar daga sahabi Anas dan Malik, ya ce anna ammatahu kasarat thaniyata jariya, ya ce gwaggon shi ta karya haƙorin wata baiwa. Faqada nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas, sai annabi ya hukunta za a yi ramuwa, yadda ta karya haƙorin wannan baiwar, to ita ma za a karya haƙorinta. To kuma ga ta dattijuwa ce, tsohuwa ce. Faƙala akhuha Anas ibn Nadr, to sai ɗan uwanta mai suna Anas ɗan Nadr, ba Anas ɗan Malik ba, Anas ɗan Nadr, wanda shi ma kawun Anas ɗan Malik ne, ya ce a tuksaru faniyatu fulana? Ya manzon Allah, yanzu haƙoran wance za a karya a rama, a yi qisas? La wallazi ba'athaka bil haqq la tuksaru thaniyatuha. Yace wallahi ya manzon Allah, na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, ba za a karya haƙoranta ba. Qala wa kanu qabla dhalika sa'alu ahlaha al-afwa wal arsh. Kafin a zo, su ‘yan uwanta, wato ‘yan uwan Rubayya, sun yi ta ƙoƙarin lallashin ‘yan uwan wacce aka karya wa haƙori akan su yadda su yi afuwa daga ramuwa, su yadda su karɓi diya. Sun yi, sun yi, sun ƙi yadda. To sai gashi an zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce tabbas kisasi za a yi, ramuwa za a yi. Falamma halafa akhuha wa huwa ammu Anas wa huwa ash-shahid yawm Uhud radiya al-qawm bil afwi. Yace to a sa'ad da Anas dan Nadr ya riƙa rantsuwa cewa ba za a karya haƙorinta ba, ba za a yi kisasi ba, to shikenan ƴan uwan wacce aka karya wa haƙori sai suka yadda, sun yadda a yi afuwa su karɓi diya. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Lallai daga cikin bayin Allah akwai waɗanda da za su rantse da Allah ya barrantar da su. Wato mutanen kirki ne, bayan Allah ne. Wato ba wai cewa ake mutum ya je ya rantse ba, amma su nagartarsu da kusancinsu da Allah Maɗaukakin sarki, da za su yi rantsuwa akan wani abu da Allah ya tabbatar da abin don ya barrantar da rantsuwar da suka yi. Wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi. Wa qala Abu Dawud ya ce wa sami'tu Ahmad ibn Hanbal qila lahu kayfa yuqtas min as-sinni qala tubradu. Yace ya tambayi Abu Dawud, ya ce na ji Imamu Ahmad an tambaye shi ana cewa ya za a yi a iya rama wa wanda aka karya mashi haƙori. Qala, sai Imamu Ahmad ya ce tubradu, za a wato lalata aikin amfanin haƙorin, ma'ana tuzhabu manfa'atuhu, amfanin shi za a gusar. Malam ya kawo cewa wala ta'arud bainal hadithain fa innahu yahtamilu an yakuna kullu wahidin minhuma halaf fa barra Allahu qasamahuma, wa fi hadha ma yadullu ala karamati al-awliya ala ma ya'ti bayanuhu fi qissati al-Khidr insha Allah ta'ala. Yace wannan yana nuna mana alama ce daga cikin alamomi na karamomin waliyai, kamar yadda bayanai za su zo game da tabbatar da karamomin waliyai a kissar Annabi Khadir ko kissar Khadir da za ta zo can gaba a cikin Suratul Kahfi. Malai ce insha Allah ta'ala, ma'ana alama ce ta walittaka, alama ce ta nagarta, kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa waccan ‘yar uwa ta Anas ko kuma wannan kawu na Anas mai suna Anas ibn Nadr cewa karama ce daga cikin karamomin waliyai. Mas'ala ta 23, al-thalithatu wal 20. Malam ya ce ajma al-ulama'u ala anna qawlahu ta'ala was-sinna bis-sinni annahu fil amdi faman asaba sinna ahadin amdan fafihi al-qisas ala hadith Anas. واختلفوا في سائر عظام الجسد إذا كسرت عمدا. Malam ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa wanda duk ya cire wa wani haƙori a cire nasa, malam ya ce wannan ko shakka babu hukuncin haka yake game da ganganci. Don haka wanda duk ya cire wa wani haƙori da gangan, to lallai akwai ƙisasi a bisa hadithin Anas alal asli, sai in ‘yan uwan wanda aka yi wa ɓarnar ko shi kan shi ya yadda da afuwa zuwa ga karɓan diya. Ya ce to haka hukuncin yake. To amma malamai sun yi saɓani game da idan wani ƙashi ne daga cikin ƙasusuwan jikin mutum aka karya, ba haƙori ba, idan wani ƙashi ne aka karya da gangan, shin shi ma ƙisasi za a yi? Shin za a yi ƙiyasin wani ƙashi akan haƙori? Haƙori dai amdan ƙisasi za a yi. To ko ana iya yin ƙiyasi akan ƙashin hannu ko ƙashin wuya ko ƙashin gadon baya ko na haƙarƙari ko na ƙafa, a yi ƙiyasin shi akan ƙashin haƙori, tunda shi ma haƙori ai ƙashi ne. Shi ne malam ya ce malamai sun yi saɓani fi sa'iri izamil jasadi game da sauran ƙasusuwan da ke cikin jikin mutum, idza kusirat amdan, idan aka karya su da gangan, shin su ma ƙisasi za a yi, za a rama ko za a karɓi diya? Faƙala Malikun izamul jasadi kulluha fiha alqawdu illa ma kana makhufan مثل الفخذ والصلب والمأمومة والمنقلة والهاشمة ففي ذلك الدية. Malam ya ce Imamu Malik, Allah ya gafarta mishi, sai ya ce dukkan wani ƙashi da ke cikin jikin mutum, ya ce to shi ma akwai ramuwa, akwai kawat, akwai ramuwa. Wato kaga kamar haƙori kenan. Sai ce illa ma kana makhufan, sai dai ƙashin da ake tsoron in aka ce za a yi ramuwa a kai, to ana tsoron zai iya halaka, wanda za a rama a kansa zai iya mutuwa. Mithlal fakhidh, kamar ƙashin cinya, wani ne ya karya wa wani ƙashin cinya, to kaga alal asli qisasi za a yi, za a rama. To sai ana tsoron in aka rama shi ma aka karya shi, to zai iya mutuwa, kaga mahufan ne. To sai a bar kisasi, sai a tafi zuwa ga diya. Kun fahimta ko? Malam ya ce wa sulbi, haka nan ƙashin gadon baya, wal ma'mumati, da rauni da ake kira da al ma'muma. Al ma'muma shine raunin da ake jiwa mutum a kai, shine a fasa masa kai. To sai ana tsoron in aka ce za a rama wa wanda aka fasa wa kai, shi ma wanda ya fasa kan a fasa kansa, to ana tsoron zai iya kaiwa ga taɓa ƙwaƙwalwar shi ko rasa ran shi. To yanzu ba ƙisasi za a yi ba, saboda mahuf ne, zai iya rasa ransa, to sai a tafi zuwa ga diya. Za mu zo mu ji diya za a bayar, addiyatul kamila. Malam ya ce wal munaqqila, da raunin da ake kira da al munaqqila, shine wato gocewa ko a targada wani abin da suke cewa dislocation, ma'ana a gotar da wata gaba daga asalin inda take, munaqqila din kenan. Wal hashima, haka nan wato raunin da ke wato fasa fata ya shiga cikin tsoka. Malam ya ce kaga duka waɗannan mahuf ne, to ba isasi za a yi ba, fa fi zalika diya, diya za a karɓa. Kun fahimci abin da Maliku ya faɗi? To amma malaman Kufa, malam ya ce kufiyuna suka ce la qisasa fi azmin yuksaru ma khalasin. Suka ce duk wani ƙashi da za a karya a jikin mutum, in dai ba haƙori ba ne, to babu ƙisasi a kai, saboda ai nassi da haƙori ya zo cewa yi wa sinna bisinni, ba a faɗi ƙashin hannu ko na wuya ko na gadon baya ko ƙashin wani wuri ba, a haƙori aka ce. Don haka ba ƙisasi za a yi ba, diya za a bayar. Dalilinsu shine da qaulihi ta'ala wa sinna bisin. Wannan maganar ita ce fatawar Laifu da Shafi'i, har ma al Shafi'i ya ce la yakunu kasrun ka kasrin abadan, ai karya wani haƙori, ma'ana karya haƙori ba zai zama ɗaya da karya wani ƙashi daga cikin ƙasusuwa ba. Shine la yakunu kasrun ka kasrin abadan, ai la yakunu kasru sinni ka kasri azmin min izamil jasadi abadan, ba ɗaya suke ba. Don haka ba za a haɗa hukuncinsu ba. Don haka ya ce fa huwa mamnu'un, ba kisasi za a yi ba, za a rama ba, inda ma diya za a karɓa. To haka dai malamai suka yi ta tattaunawa dangane da nau'i na rauni da wani yakan ji wa wani, wanda sukan ce akwai al-ma'muma, akwai al-mudiha. Suka ce shine raunin da yake wato bayyanar da ƙashi, ciwon da za a ji wa mutum ya gusar da fata, ya kau da tsoka, ya ƙara gusar da fatar da ke tsakanin tsoka da ƙashi har sai ƙashin ɗan adam ya bayyana. To wannan rauni shi ake kira da almudiha. To sannan haka diyatul atraf. To sannan akwai raunin da suke kira da alharisa ko alharsa ko albadi'a ko almutalahima ko almudiha din da muka ambata, ko alhashima ko almunaqila ko al'amma ko alma'muma. Duka waɗannan sunaye ne na rauni da ake jiwa mutane, wanda akwai diya da hadithin can na Amru ɗan Hazmin ya zo ya tabbatar da su. Za mu zo mu ji akwai waɗanda suke diyarsu raƙuma ne guda 5, akwai wanda diyarsu nisfu diyati ne, akwai wacce diyarsu thuluthar diya ne, Akwai waɗanda diyarsu 1/3 ne na diya. Tattaunawa ce mai tsayi, gashi na malam ya yi ta har daga ƙarshe kai tsaye ya tafi zuwa ga kan matsala ta 26, as-sadisata ashara, daga shafi na 30 daidai, inda ya ce waqtalafu fil qawd min al-laqmati wa shibhiha. Malamai sun yi saɓani dangane da rama mari. Mari ai shi ma nau'i ne na cutarwa ko? Ya zo a cikin sunna, annabi ya hana mari, annabi ya hana dukan fuska. Annabi ya ce idza qatala ahadukum akhah falyajtanib alwajha fa inna Allaha khalaqa adama ala suratihi. Idan ɗayanku zai yi wa ɗayanku faɗa ko zai yaƙi ɗayanku, to ya nisanci fuska, ya nisanci fuska. Annabi ya hana duka a fuska, annabi ya hana mari, ya hana duka. To idan wani ya maru wani, ba shi ne allakuma ba, ko bulala ko duka, ko akwai kisas ko ta'aziri ne, ko kuwa a'a akwai diya. To shine malai ce malamai sun tattauna dangane da ramuwa fil laqmati wa shibhiha. فذكر البخاري عن أبي بكر وعلي وابن الزبير وسويد بن مقرن رضي الله عنهم أنهم أقالوا من اللطمة وشبهها. الإمام البخاري أنبتي أثري دقى أبو بكر دا علي دا ابن الزبير دا سويد دا مقرن، Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, cewa waɗannan wato malamai sun rama wa wani da aka mara, ma'ana sun tabbatar da hukuncin ramuwa game da mari da wani abu makamancin mari. Wato kaga a cikin mari akwai ramuwa kenan. To sannan an ruwaito daga Uthmanu da Khalid dan Walid kwatankwacin haka. Wannan fatawa ita ce fatawar al-Imam Sha'abi da wasu jama'a daga cikin malaman hadisi. Al-Imam Layth ya ce idan marin akan ido akai, kasa akwai wani mari da ake ta tsakiyar fuska akan ido, ya ce in kanatil laqmatu fil aini fala qisasa fiha. Idan wani ya maru wani akan ido, in dai ba ya fasa idanunsa ba ne, to ba za a ce kai ma karama irin maran da ya maka akan ido ba, wato ba za a yi kisasi ba. Malai ya ce lil khawfi ala al, saboda garin ramuwa kada ya fasa masa ido, kaga lil khawfi din kenan, to ba za a yi kisasi ba. Abinda za a yi, wa yu'aqibuhu sultan, alƙali sai ya sa a yi wa wanda ya yi marin ukuba, a yi masa ukuba daban da wannan ramuwar, tunda kaga akan ido ne ya marin, kada a je garin ramuwa shi ma a fasa masa ido. Sai ce wa in kanat alal khaddi fa fiha alqawd, idan mari ne akan kunci, akan kunci wato kan kumatu ko, to malam ya ce za a rama. Amma in akan ido ne, laifi yana garin saboda kada a je garin ramuwa a fasa masa idanu, to ba kisasi za a yi ba, ba qawad za a yi ba. To ta yi kace diya za a biya, sai ce a ba diya ba, me za a yi? Shi wanda ya yi marin ukuba alƙali zai masa. Amma an samu wasu malamai kuma suna ganin cewa ma gaba ɗaya babu kisasi game da mari. Shi ne cewa qalat ta'ifa la qisasa fil latma, ruya hadha an al-hasan wa Qatada, wa huwa qawl Malik wal Kufiyyin wa Shafi'i. واحتج مالك في ذلك فقال ليس لطمة المريض الضعيف مثل لطمة القوي. مالك ياتي باب قصاصي ne saboda shi a wajihin wujhatu nazar nasa yana ganin cewa marin mutum lafiyayye, wato marin mutumin da yake mara lafiya mai rauni, to ƙarfin marin da nauyin ba ɗaya yake da mai ƙarfi lafiyayye ba. Don kaga kenan ba zai yi istifa'ul qisas ba. Misali ƙarfa ne sai ya gaurawa wani wanda yake gashi nan mara ƙarfi mai rauni mari, to sai aka ce shi mai raunin ya rama, don kaga ƙarfin su ba ɗaya ba. Don haka ko ya rama a hakika ba a rama ba, don watakila nauyin marin mai ƙarfin Wataƙila ya kai 25 kilogram misali, saboda nauyin shi da ƙarfin shi. Shi kuma wannan wataƙila ba zai wuce 5 kilogram ba. Don haka a sura dai an yi mari an rama, amma a haƙiƙa ba a yi kisasi ba. Kun gane wijhatu nazar ta Malik? Malik ce walaysa al-abdu al-aswadu yulzamu mithla ar-rajuli alladhi mithla ar-rajuli dhil halati wal hay'a, wa innama fi dhalika kullihi al-ijtihad. Yace duka wannan ijtihadi ne da alƙali zai yi li jahlina bi miqdaril laqma. Yace saboda ba mu san nauyin girman marin ba, nauyin marin akan kunci ba a san nauyin shi ba. To kaga zai zama istifa'ul qisas, ramuwa na keke da keke abu ne wanda yake wato muhil ne, abu ne da yake da wuyan yiwuwa. To sai mas'ala ta 27, as-sabi'ata wal 20, malai ce wa ikhtalafu fil qawad min darb as-sawt. Malamai sun yi saɓani dangane da ramuwa, rama dukan bulala. Ana mutum ne aka dake shi da bulala, ko akwai qawad, akwai ramuwa? A gwamnan da malamai islamiyya da fadawa masu yawo da bulala da waɗanda suke dukan mutane, dukan da ya wuce haddi na shari'a, kuma su ba alƙalai ba ne, to da su ake. Shi yasa a cikin hadithin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yin bulala fiye da 10 illa fi haddin min hududillah, sai a cikin haddi daga cikin haddodi na Allah. Don haka malami da zai tasa ɗalibi ya ta jibgashi, kaji an ce an ɗaga ɗalibi an yi mishi bulala 30, ko an yi mishi wankan malamai da in aka ce su ƙirga bulalan su kansu ba su san adadi ba. To wannan sabon Allah ne. Kuma inda za a ɗaga irin wannan hukuncin wurin alƙali, to shi ne matsalar da za mu tattauna, shin akwai ramuwa? To haka nan malamai waɗanda suke dukan yara a makarantun allo ko makarantun islamiyu, ko kuma waɗanda suke magidanta masu dukan matansu, dukan da ya wuce ƙa'ida. Don wani zai ce to ai Allah ya ce wadribuhunna, ko ba haka ba ne? Allah ya ce ku dake su. To kaga ku dake su bai bi ka'idar alqur'ani ba. Ka'idar alqur'ani cewa yi wallati takhafuna nushuzahun, matayen da kuke tsoron za su yi muku ƙayar baya, za su yi muku nushuzi, za ta yi maka tawaye, wato ta hutsare, ta butsare, ta ƙi maka biyayya. To wani mataki za ka bi wurin ladabtar da ita? Allah Maɗaukakin sarki sai ce fa'izuhun, ku yi musu wa'azi. Kaga matakin farko kenan, wa'azi aka ce, ba faɗa ba, ba zagi ba. Fa'izuhun, don Allah ku kalli shiriyar alƙur'ani jama'a. Fa'izuhunna Allah ya ce ku yi musu wa'azi. Idan wa'azi bai yi ba, kana jan aya tana ja, kana kuskure tana ta da kai, ma'ana duk ta haddace, wa'azi bai yi ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to sai ka tafi kan mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji. To sai ka ƙaurace mata a shimfiɗa. In dai mai mutunci ce kuma lafiyayya ce, to za ta nemi sulhu da kai. To idan wannan bai ci ba, don akwai wanda da ya je ya faɗa ma matar shi haka, ya ƙaurace mata, ta ce oho, in ya ƙaurace mata ai tana da friends a social media da kaza da kaza da kaza da kaza. To kaga yanzu sai ya zama ƙauracewar ma fitina ce. To kaga idan wannan matakin bai yi ba, sai Allah ya ce wadribuhunna, to sai ku dake su, sai ku dake su. Kaga ba dukan ne matakin farko ba, ba shi ne na biyu ba, ya zo ne a mataki na uku. Kuma a cikin hadithin Muslim sai ya ce darban ghaira mubarrihin, duka ba na jin ciwo ko karya kashi ko rauni ko fitar da jini ba. To yanzu idan mutum duk bai bi waɗannan matakan ba, sai ya daki matar shi har jini ya fita, ko kuma ya mata bulala 20, sai ta kai ƙarar shi wurin alƙali, shin akwai kawat? Ita ce matsalar da malam ya ce ko Ita ce matsala ta 27, wa ikhtalafu fil qawadi min darbi sauti. Duka da bulala idan ya wuce haddi, ya wuce ka'ida, kuma bai kai haddi daga cikin haddodi na shari'a ba, ba ƙazafi yayi ba, ba zina yayi ba, ba zina ta yi ba, kuma kai ba alƙali ba, kuma ka wuce bulala 10, wato ya wuce babi na ta'adibi kenan. To sai ta kai ƙaranka gurin alƙali, shin akwai qawad? Faqala al-Laythu wal Hasan yuqadu minhu. Da Laifu da al-Hasan al-Basri suka ce lallai za a rama. Da haka kaji idan ka daki matarka fiye da bulala 10 kuma ta kai ƙaranka, to akwai ramuwa a fatawar Laisu da Al-Hasan. Wa yuzadu alaihi litta'addi, in ma har aka ga da gangan yayi, wato da ta'addanci da ƙetare iyaka yi, shi ma ana iya ƙara masa akan adadin bulalan da yi. Wa qala Ibn al-Qasim yuqadu minhu wa la yuqadu minhu inda al-Kufiyyin wa Shafi'i illa an yajraha. A gurin malaman Kufa, wato ashabu Abi Hanifa da Imam Shafi'i, sai suke ganin cewa ba za a rama ba sai in dukan ya kai ga ji masa ciwo, an farfasa masa jiki, an zub da jini, an yi targaɗe, an ji ciwo, sai da aka yi aka je aka yi ɗinki, sai da aka yi kaza, a to sai suke ganin in an ji rauni to za a rama, akwai qisas. Idan ba a ji ciwo ba a dukan to ba za a rama ba, in ji Shafi'i da malaman Kufa. Kuma Shafi'i ya ce in ma an ji ciwon, in jaraha as-saudu fa fihi hukuma, wato ba diya za a biya ba, za a auna kimar wanda aka daka, to sai a wato asalin fitar da diya a kansa. Wa qala Ibn al-Munzir wa ma usiba bihi min sawtin aw asan aw hajarin fa kana duna an-nafs fa huwa amdun wa fihi al-qawd, wa huwa qawlu jama'atin min ashab al-hadith. Al-Imam Ibn al-Munzir ya ce dukkan raunin da aka yi wa wani da bulala ko aka dake sa da sanda ko aka jifa da dutse, sai ya zan da gangan ne, kuma rauni ne wanda bai kai ga kisan kai ba amma da gangan, sai ya ce to lallai akwai qawad, akwai ramuwa. Wannan maganar ya ce ita ce maganar manyan malaman hadisi a kanta suka tafi. Daga cikin athare da ke nuni akan haka, ya ce wa fil Bukhari, ya zo a cikin Bukhari, ya ce wa aqada Umar min darbatin bidirra, Sayyidina Umar ya sa an rama dukan da wani yayi da bulala. Wa aqada Ali ibn Abi Talib min thalathati aswab, Sayyidina Ali dan Abi Talib ya sa an rama dukan da wani yayi bulala uku yayi, amma ya sa aka rama wanda aka daka. Waqtassa Shuraihun min sawtin wa khumushin, sannan wani babban alƙali Shuraih alqadi shi ma ya sa an rama dukan da wani da bulala da kuma karcewa da rauni da aka yi masa. Shi ne malam ya ce, Ibnu Battal ya ce wa hadithu laddin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama li ahli albayti hujjatun liman ja'ala alqawda fi kulli alamin wa in lam yakun jarhun. Akwai hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadithin Aisha. Hadithin ya fi shahara da hadithul ladd, wato hadithin sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ciwon ajali ko wani rashin lafiya da Annabi, sai ya zama a sa'ad da yake kwance bai da lafiya akwai magani da ake bashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadithin Aisha ne. To a wannan rashin lafiya Aisha da kanta ta ce ladaddinan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi maradihi, ta ce mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lad. Ma'anar lad din shine a kama harshen mutum, shine a zuba masa magani sai ya haɗe. Asali yara aka fi yawa haka, za ka ga yara ba su fiye shan magani cikin daɗin rai ba. To sai a kama harshen, sai a danna, sai a tsiyaya, to sai a ɗaga kan sai ya haɗe. Aisha ta ce mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka. Kaga a cikin haka ai akwai alamu ko akwai jin zafi. To ta ce mun yi masa haka, faƙala, Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, la tulidduni, kada ku yi mini laddu, wato kada ku yi min haka, ba ni so. Faƙulna karahiyatal marid liddawa, sai muka ce annabi ba umurtar mu yake umurni na shari'a na mu bari ba, yana faɗa mana ne na bai son shan maganin, ba wai umurtar mu yake a shari'ance kada mu bari ba, wato ba alnahyu shar'i ba ne. Shi suka fahimci haka, sai ba su daina ba, sai suka bashi maganin. Aisha ta ce falamma afaqa, to bayan annabi ya warke, qala, sai annabi ya ce la yabqa ahadun minkum illa ludda ghayrul Abbasi. Yace yadda kuka yi mini ɗure, to kowa sai an yi mishi ɗure, ma'ana ni ma sai na rama kenan. Yace ghayrul Abbas, in banda Abbas, fa innahu lam yashhadukum, ba shi a sa'ad da kuka yi min, da yana nan bai hana ba, shi ma har da shi za a yi ba. To amma tun da babu shi, to shikenan Allah ya tseratar da shi. Wato kaga annabi ya nufi yin kisasi kenan, ina fata mun fahimta. To shine malam ya ce, Ibn Battal ya ce wannan hadithin wa hadithu laddin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li ahli albaiti, wannan hadithin hujjatun liman ja'ala alqawda fi kulli alamin, hujja ne game da dukkan abin da yake na raɗaɗi ne ko jin zafi ne, to akwai ramuwa a kai, wa in lam yakun jarh, ko da ba jin ciwo ba ne, in dai akwai raɗaɗi to akwai ramuwa. Don haka da za ka muntsul wani, ai akwai alam, akwai zafi, to amma ai jini ba zai fita ba. To tun da dai akwai zafi, to akwai ramuwa a kai. Mecece hujja? Shi ne wannan hadisi na laddun nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗi, hadisin Aisha ne, Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Shi Bukhari a lamba ta 6886, Muslim a lamba ta 2213. To sai matsala ta 28, ina ganin wannan matsalar za ku je ku karanta, waɗanda suke bibiya suna iya bibiyan sharhin sai su karanta. Sannan haka matsala ta 29, wanda daga ƙarshe bayan malam duk ya gama kawo bayanai masu tsayi, ya ce fahadihi jumalun min ahkamil jirahati wal a'dha tadammanatha hadhihi al-ayatu fiha liman iqtasara 'alayha kifaya, wallahu al-muwaffiq lil hidayah bimannihi wa karamihi. Malai ce waɗannan bayanan, fahadihi jumalun min ahkamil jirahat, wato bayanai ne waɗanda suke a dunkule dangane da hukunce-hukuncen jin ciwo ko jiwa wani rauni, wal a'dha, ko kuma hukunce-hukuncen jiwa rauni, mutane ciwo a gaɓoɓi ko karya musu gaba. Malai ce tadammanat hadhihi aya, duka waɗannan hukunce-hukunce ayar nan ta kunshe su, tana kunshe da su. Fi hali man iqtasara alaiha kifaya, wanda duk ya takaitu ga waɗannan bayanan to zai gamsu. Wallahu almuwaffiq lil hidaya bimannihi wa karamihi. Kaji mas'ala ta 29. To sai malai ce almufiyatu 30, sai mas'ala ta cika makin 30. Dama ya ce fihi 30 mas'ala, to ta 30 din ya ce qauluhu ta'ala faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah, wanda duk yayi sadaka yayi afwa ga wanda yayi masa barna ko ya ji masa ciwo, yayi masa afuwa, yayi masa sadaka, ya yafe masa. Malam ya ce to wannan sai ya zama kafara ga wanda ya yafe. Kai da ka yafe sai ya zama kafara ce gare ka. A wata ma'ana suka ce kafara ga wanda ya aikata maka laifi, ma'ana sai ya zama kafara gare shi. Amma dai fassarar farko cewa idan kai ka yafe to sai ya zama lada ne gare ka kai da ka yafe. Dalili akan haka hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya ruwaito daga sahabi Abu Darda, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce ma min muslimin yusabu bi shay'in min jasadi fayahabuhu illa rafa'ahu Allah bihi daraja wa hatta anhu bihi khati'a. Babu wani mutum musulmi da wani rauni ko ciwo zai same shi a jikinsa da wani zai yi masa, wani ya ji maka ciwo, ya ji maka rauni, fayahabuhu, sai kai masa sadaka, Wato ka yafi, ka yi afuwa, ka yi masa sadaka, ba sai ka rama ba. Malai ce illa rafa'ahu Allahu bihi daraja, face sai Allah ya ɗaukaka darajar ka ta sanadin wannan yafiya da sadaka da afuwa da kai masa, wa hatta anhu bihi khati'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya yafe maka, ya kankare maka zunubanka. To kaga wannan shine ita ce fassarar da mafi yawancin malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manyan malamai daga cikin tabi'ai da suka biyo bayan su suke a kai. Kuma an ruwaici haka, wato fassara ta biyu afwan, daga sahabi Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Ibrahim Nakha'i da Sha'abi, kuma sabanin haka, ma'ana yadda aka ruwaici haka fassara ta biyu daga gare su, to kuma an samu akasin haka daga gare su. Wannan ita ce matsala ta 30 cikamakin waɗannan matsaloli waɗanda muka yi alkawali za mu tattauna su insha Allah ta'ala. Kuma muna fatan da wannan ne za mu taƙaita daga ci gaba da tattauna masail na waɗannan ayoyi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka kwana kan aya ta 46 har zuwa kan aya ta 50. Idan muka ƙare karanta su da fahimtar ma'anoninsu, to sai mu dawo mu cika alƙawali na biyu da muka yi akan tattaunawa game da almas'alatu fi alhukmi bi ghairi ma anzalallah, shine ina hukuncin yin aiki ko yin hukunci da wata doka wacce Allah bai saukar da ita ba. Ina hukuncin waɗannan dokoki da act act da ake ta yi akan abubuwa da yawa. Akwai act na dokokin yara, akwai na mata, akwai na social media, akwai naku na yallo malam. Ma'ana duk waɗannan dokokin da ake yi, ina hukuncin yin aiki da su, tunda dokoki ne waɗanda Allah bai saukar da su ba. Ina hukuncin yin hukunci da ba abin da yake ba Alƙur'ani ba, ba sunna ba? Za mu zo mu ji shin kafirci ne ko a'a kafirci ne amma kufurin duna kufrin, shin da musulmi ma ake koko da yahudu da nasara ake? To mun zo insha Allah ta'ala za mu tattauna matsalar, amma sai mun ƙare karanta ayoyin da tadabburi da la'akari da ma'anoninsu har zuwa kan aya ta 50 a gobe insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Ya Allah, muna roƙonka rahma da kake yi wa bayinka a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka yi mana rahma. Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka shiryar mana da zurriyar mu, ka shiryar da mu ya zuwa ga tafarkin ka madaidaici. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka tabbatar da dugadugan mu a musulunci. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan imani, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.